Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda kuka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne da yake zuwa muku da ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya, kuma wato mukan ba ku dama domin shigowa cikin shirin kai tsaye a wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa tuni ta gabata cewar shirin a yau za mu tattauna kan wato batu na ƙwacen waya da kuma faɗan daba. Shin ana samun ci gaba kuma wato wane mataki al'umma suka ɗauka wajen samun sauƙin? Idan kuma ba a samun sauƙin, wane mataki ya kamata al'umma su bi domin wato ganin an samu sauƙi ko an kawo ƙarshen matsalar da ta addabi al'umma a yanzu? Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Murtala Ibrahim Abban Matashiya, kuma ni ke kasancewa tare da ku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Haka zalika wato mukan ba ku dama domin shigowa cikin shirin. A lambar da za ku iya kasancewa tare da mu a ciki ita ce 08096399266 ko kuma 07060859911. Kamar yadda kuka sani, a shirin na wannan lokaci, ko in ce ba wannan ne karo na farko da za mu tattauna akan wannan batu ba. A baya mun sha tattaunawa kan yadda ake samun faɗace-faɗacen daba da kuma ƙwacen waya wanda yake kaiwa ga rasa rayuwar mutane da dama. Barazanar har ta wuce, ko in ce ta fara tsallake fararen hula, har ta fara ƙetarawa zuwa ga wato wasu jami'ai, wanda a kwanakin baya da suka shuɗe ba da yawa ba, ko a jihar Kaduna akwai wani jami'in soja da aka hallaka ko ya rasa ransa a sakamakon masu ƙwacen waya. A jihar Kano kuwa an samu asarar rayuka daban-daban na masu ƙwacen waya, wato waɗanda masu ƙwacen waya suke kaiwa ga hallaka mutane, a inda suke amfani da makami domin yin barazana da kuma aiki da makamin don ganin sun ƙwace wayar a hannun al'umma. Wannan ne batun da muke tattaunawa tare da ku, ko kuma za mu tattauna tare da ku a wannan lokaci. Kuma mu da ku za mu tattauna a cikin wannan shirin, hakan ya sa muka ba ku dama domin kasancewa a cikinsa. To, kamar yadda kuka sani dai, wato al'amari na ƙwacen waya kusan a iya cewa abu ne wanda aka bar shi tun tale-tale, tun yana ƙanƙani har ya taso ya dawo yadda ya zama a yanzu. Kuma idan aka ci gaba da zuba ido, matuƙar ba a ɗauki mataki ba, batun zai zamto wani abu sabo daban. A baya mun sha tattaunawa kan irin yanayin tarbiyya da kuma wato abin da wato ke haifar da ƙarin matsaloli na wato mutane waɗanda suke shiga irin wannan ɗabi'a. Shin mene ne yake kawowa? A baya mun fara ko mun sha kawo misalai na dalilin da yake haifar da irin wannan. Na farko daga cikin waɗanda ko abubuwan da muka tattauna a wancan lokaci sun haɗa da wato yadda ake barin yara ko ‘ya'ya kara zube. Kara zube ba ana nufin haihuwarsu ko kuma yin auratayya musamman a yankin arewacin Najeriya ba, a'a, batu akan wato tarbiyyarsu da kuma wato ɗora su akan gwadabe wanda zai amfane su a nan gaba. A arewa ne za ka iya samun mutum wanda zai haifi ‘ya'ya bai yi musu tanadi ba, ma'ana wato lokacin da yaro ya taso ko yarinya ta taso bai yi tanadin me ya kamata ya yi wa ɗansa ko ‘yarsa ba, ko kuma wani zai ce yana da buri ko kuma ya shirya wa yaransa su yi karatu, karatu na zamani da sauransu. Wani kuma zai ce a'a, sana'o'i ya shirya wa yaransa su koya, wani kuma zai ce a'a, suna karatu sannan kuma suna yin sana'o'i. Kamar yadda yake faruwa, za mu ga wato waɗansu da yawa sun haifi ‘ya'yan amma ba su nema musu makoma ba. Yaro zai fara zuwa makaranta ƙila yana shekara 6, bayan ya je shekara 6, wato ya fara zuwa makarantar firamare, wani ma ko karatun addinin ma ba a damu da ya yi ba, wani kuma babu ma maganan ma ya je ya samu ko da ilimin na boko ne.
To wanda kuma ya fara tunanin ya za a yi yaronsa ya koma ko ya fara samun ilimin boko, zai fara sa shi makaranta yana shekara 6. Daga lokacin da ya fara saka shi makaranta yana shekara 6, a wannan lokaci ya tafi makaranta ƙila ƙarfe 7:30 zuwa 8, ya dawo ƙarfe 1 ko kuma ƙarfe 2. Daga lokacin da ya dawo ƙarfe 1n nan zuwa gida ko ƙarfe 2, ba a shirya masa wani abu da zai cigaba da yi har zuwa dare lokacin da zai je ya kwanta ba. To ita kuma ƙwaƙwalwa a kowane lokaci takan yi nazari ko tunani ko mai kyau ko akasin haka. Abin da ka ɗora ɗanka ko ‘yarka a kai take yi ko yake yi, shi zai dinga sa shi ya manta da tunani mara kyau. Misali, waɗanda suke yin dabaru ko hikima ta wato idan yaransu sun je makarantar boko, bayan sun dawo su tafi kasuwa ko kuma su tafi wajen wata sana'a ta hannu wanda za su koya don ta zame musu garkuwa a gaba. Sun fi samun kyakkyawan tunani na wato ƙwaƙwalwarsu ba za ta dinga tunani mara kyau ba saboda ba su zauna kara zube ba. Kara zube wato ina nufin ba tare da sun sa kansu aiki ko ƙwaƙwalwarsu tana aiki mai kyau ba. A duk lokacin da ya zamana mutum ya zauna, ba yaro ba ko da babba ne, baya yin wani abu, kullum yana zaune, kullum yana zaune, kullum yana zaune, ita kuma ƙwaƙwalwa an saka ta ne domin ta yi aiki. To daga lokacin da ta fara ba ta yin aikin da ya kamata ko kuma ba ta yin aiki mai kyau, to daga lokacin tunani zai fara zuwar wa mutum domin yin abu mara kyau, saboda hikima da tunani da basira da abubuwa sukan zo wa mutum a lokacin da ya zauna baya yin komai. Shi ya sa waɗanda suke ƙirƙira ko kuma suke yin wani abun, lokacin da suke wato ba sa komai, saboda tunaninsu kullum yana kan abu mai kyau, sai sabon tunani ya zo musu, sabuwar fasaha sai ta zo musu, sabuwar basira sai ta zo musu a ƙwaƙwalwarsu. Amma daga lokacin da wato mutum ya zamto ba shi da tunanin ko kuma bai ɗora ƙwaƙwalwarsa ko ba a ɗora shi akan abu mai kyau ba, to daga wannan lokacin kuma tunaninsa, ƙwaƙwalwarsa za ta tafi tunanin wani abu mara kyau. Irin wannan ne zai sa mutum yana ganin yana zaune ba a kula da cinsa ba, ba a kula da shansa ba, kuma yana da buri, akwai buri na ɗan Adam, ina son in mallaki kaza ko kuma a'a wane ya mallaki abu kaza ni ban mallaka ba, ko kuma a'a wane yana samun kuɗi ni bana samun kuɗi. Wanda yake zaunen nan yana ganin a'a abokanansa ƙila wancan yana yin kaza, wannan yana yin kaza, shi kuma ƙila kyakkyawan abincin da zai iya ci sau biyu ko sau uku a rana ma yana gagararsa. Saboda da yawa irin waɗannan ba a damu da cinsu ko shansu ko wani abu ba. To maimakon a yi amfani da su wajen ganin sun taimaki unguwa, sun taimaki iyayensu, sun taimaki al'umma, sun taimaki ƙasa, ya zamto ƙasa tana amfana da su, a'a sai su fara tunani mara kyau na to ai ga wani abu da idan mutum kawai ya ƙwata, in ya fito da makami kawai ya ƙwata, zai je kawai ya siyar ya samu wani abu. Dama zaman da yake yi, tunanin da yake mara kyau ya fara sa shi ƙila ya fara shaye-shaye, ƙwaƙwalwarsa ko kuma wani abu mai kyau ya fara gushewa daga ƙwaƙwalwarsa ko tunaninsa. Kullum burinsa ko tunanin da yake yi mara kyau ne. Don haka ya je yana yin shaye-shaye, ƙwaƙwalwarsa tana ƙara toshewa, yana ƙara dulmiyewa. To daga wannan lokacin kuma sai ya tsinci kansa ko kuma a tsince shi a irin waɗancan matakai na yadda wato ake samun masu ƙwacen waya, su kashe mutum, su yi abun da ba sa tunani. Saboda a yadda mutane masu wato bincike suka auna suka yi lissafi suka gani shi ne, dukkanin wanda yake a cikin hayyacinsa, yake a tunaninsa, wato ƙwaƙwalwarsa take aiki, yake a cikin hayyacinsa, ba zai taɓa ɗaukar mataki wato makami ya kashe mutum ɗan uwansa ba. Wannan dukkanin mutane waɗanda suke yin bincike sun yarda akan haka. A masu kallo da sauraro, kada ku manta Wato shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke tare da mu a daidai wannan lokaci kai tsaye daga ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV, wanda kuma a wannan lokaci muke tattaunawa akan batun wato ƙwacen waya. Shin ana samun ci gaba ko nasara ko kuma jiya yau ake? Akwai saƙonni da suka shigo kamar na Halifa na Ma'aiki Ibrahim Muhammad Ibrahim da kuma Salisu Mustapha Unguwan Goma, wanda fatan alkhairi wato nasara gare ku daga Halifa na Ma'aiki Ibrahim Muhammad, kuma shi ma ya fatan alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Haka zalika akwai Salisu Mustapha Unguwan Goma ya ce assalamu alaikum ranka shi daɗe, barka da dare. Kana tare da Salisu Mustapha ƙanin Abdullahi kafinta da ke Unguwan Goma Gama Gira Soba wato a jihar Kaduna. To muna godiya sosai da kasancewa tare da mu. Za ku iya kasancewa ko bayyana mana wato halin da ake ciki a yankunan ku dangane da wannan ta'ada da ke faruwa. Shin nasara aka samu, ci gaba ko akasin haka? Lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne 08096399266, akwai kuma 07060859911. Za mu karɓi wannan saƙo, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
Matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Mujallar tana shiga ko ina don duba rayuwa, sannan kuma tana koyar da tarbiyyar yaran mu 'yan uwa. A'a gashi suna yaƙi da cin hanci har ma da rashawa. Gashi sun dace da ma'aikacin kirki baya da damuwa. Abubakar Murtala Ibrahim ɗan uwa, kun ji abban matashiya, shugaba kuma mamallaki babban edita.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke kallo, wanda muke tattaunawa kan batun wato ƙwacen waya. Shin an samu ci gaba ko kuma har yanzu ana nan jiya yau? Kamar yadda na bayyana muku, za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye akan lambobin mu kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a kan wato wannan shiri a daidai wannan lokaci. Zan kuma maimaitawa: akwai 08096399266, akwai 07060859911, ko kuma za ku iya aiko da saƙonninku akan halin da ake ciki a gurbin ajiye ra'ayi wato comment section, wanda za ku iya wato bayyana mana a halin da kuke ciki ko kuma yankinku yake ciki dangane da wannan wato batu. Kamar yadda kuka sani, bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum. To da wa muke tare? To Malam Abdulkadir, barka da dare.
Da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Hala kun samu ruwa? Na ce Allah ya sa kun samu ruwan sama. Kana ji na?
Ina jin ka.
Na ce Allah ya sa kun samu ruwan sama.
Haka mutum ya yake ana ruwa.
Yawwa, to ai alamu muka ji saboda maganar gata nan tana ta yayyankewa.
Lalle na cikin gari. Ko ga waya da ke.
Na'am. To ka
To ina da kula da kuke tattauna musamman da shi a yi matsalar sato waya, kwacin waya.
to muna haka haka.
To alhamdulillah, mu dai nan Sokoto sai mu ce sai mu dan gode ma Allah, akwai sauƙi sosai irin wannan matsalar.
Eh, na'am, ba ku ci.
Amma dai kaga idan kuka ɗauka Kano ko Zamfara, na ga gwargwado abubuwan sai dai a ce Allah ya sauwaƙa ya ƙara kawo sauƙi.
Mm. Eh.
Saboda lallai abubuwan suna ci gaba ne gaskiya. Kuma abin da ke kawo haka lalle babu kamar abin da kamar ke da kake akwai ɓata gari da kuma zamna gari ba. Wanda ya zan kaga dole mutum yana saurare da abin yi, to rayuwa ta zuciya ta zato ta yayi yayi don bai da zuciya mai ƙarfi da tana iya za shi bisa ga ganin abin na wani ya ma.
Mm. Sosai kuwa.
Amma da zuwa da nake ji wani da mutane masu yawo da waya shi, amma sai wani ce to ai wani abin da lokacin ba su in kana da za ka yawo da ita bayyane ba, kana bacci kowa ba zai san ba kana da biyu, amma na yawo da ita da hannu ana kuma ba da ita haka nan gaba a jere. Sai wani ya ce a'a, to ai ko baka ka da ita ba ana iya tare a kinsa cike da ce ba da wayar ba ta kaga.
To Malam Abdulkadir, kana ji?
Ina jin ka.
Mu muna ɗan jin ka haka haka dai, amma ban san masu kallo ba ƙila ba lallai su ji ka yadda ya kamata ba. Ban sani ba ko za ka sake kira saboda yanayin sadarwar ta kiran da kai, wato tana ta ɗan abun nan.
To bari in sake.
Yawwa, to muna godiya. To madalla. To Malam Abdulkadir Sarkin Hurumi kenan daga jihar Sokoto, wanda yake bayani akan cewar wato lallai batu na rashin aikin yi, wato zaman kashe wando, yana ba da gudunmawa wajen mummunan tunani wanda yake gurɓata tunanin matasa maza da mata wajen ganin sun faɗa irin waccan mummunar ta'ada da ake fuskanta. To babu shakka wannan batu wato yana taka muhimmiyar rawa kamar yadda ya faɗa. Haka zalika kuma wato su kansu masu waɗannan abu ya kamata, bari mu ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, yanzu muna jin ka tangararam.
To yanzu wace masha Allah, dama yanayin ruwa ne, ka san wani lokaci ana ruwan network yana yawo.
Eh, ƙwarai kuwa, yanzu ya tsaya cak.
To alhamdulillah.
Na'am.
To alhamdulillah, kamar da nake kaga yanzu mu a nan Sokoto gaskiya abin da dama dama.
Na'am.
Sai dai abin da kamar makwabtan mu jihar Zamfara gaskiya su hakan su suna fama da irin wannan matsala ta kwacin waya sosai kuwa.
A Zamfara.
A Zamfara yanzu haka magana da ake yanzu haka.
Na'am. Mm.
Don haka kaga daga ciki ma wasu har na je suna magana da zuwa wani program na cewa wasu waɗanda ke ake amshi waya, kamar wani ma na nuna suna da nasu laifi, inda ya nuna wai laifin da gare su suna yawo na da waya ga hannu, wasu gaba a gehu.
Mm. Eh. Na'am.
A yana nuna cewa wai inda kana da ₦200 ba ka iya yawo da ita bayyane, sai wani ma bai sanin kana 200, amma waya ko ina kowa da kana da ita, kuma wani babban waya ce.
Mm.
Don haka shi yasa ake yawan ƙwace. Sai wani ya ce, wani shi ko guda ce a'a ba haka nan ne ba. Ai abin da ke kawo haka nan, ai ana iya tare kama ba a san kana da waya ba, a ce ba su kawai ka ba su a to to kaga in waɗanda ka yawo da to wanda aka tare shi aka amsa, kaga ya nuna su dai ba ta garin ba don ana yawo da ita daga hannu ba. Don haka kaga lalle ba ta garin kawai abin da abin da
Mm. Tunanin nasu ne ya riga ya gurɓace.
lalle tunaninsu ne ya gurɓace kawai. Mutum ne bai da wani addini kuma yana zaune gar makare banza haka. Don haka dole tunanin shi ya jawo mai ganin sha wani abin wani.
Mm.
Don haka zai ga kila ba wani abu wanda lokaci ɗan kaɗan ya same shi.
Na'am.
Da kamar abin da ya shafi wayar nan, don haka kaga sai ya amfani da wannan damar ya hizge wannan wayar domin ya taya sai da ita. Kuma kaga abin wanda ka ce aka an shi wayar, sai ka ganin take ta ɓace. Akwai masu mutanen da jiran ma suke a kai irin wayannan wayoyin su saya. To kaga ƙalubalen da ake fuskanta kenan, da kila in ka sai waya kana riƙewa ka gaza sayar da ita, kila da sun canza wani tunani. Don haka ƙalubale akwai kansu, su mutane ya kamata su ƙara kula da wayansu. Ita ma hukuma ya kamata ta ƙara dagewa sosai na ganin cewa waɗannan da ake kema wayar ma ana saida. To don haka idan aka kama wanda ake ganin an sai da waya yana sai irin waɗannan wayoyi, to idan an kai mai hukunci mai tsanani mai tsanani wanda zai zan izina ga wasu, to zai taimaka na ya sa abubuwan su rage.
Ka san wato ita kanta dokar waya wai ƙwace ne, dokar ƙwace ake magana. To ka ga akwai bambanci tsakanin ƙwace da kuma yadda abin yake to bari mu ji wanda yake gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai.
Malam Murtala, da fatan mun yi sallar juma'a lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillahi.
A Kano.
Kano ga mu a cikinta.
Masha Allah, kana magana da Isiya Abdulrashid da ke garin Angon kuma karamar hukumar Soba a Kaduna.
To Malam Isiya Abdulrashid, da fatan kana nan cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau wallahi Malam Murtala, da fatan kuma kuna cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau, ka ji batun da muke tattaunawa a kai?
Na ji batu, ana batu ne akan kwacen waya ko?
Haka, an samu ci gaba wajen raguwarsa ko kuma jiya yau ko kuma ƙaruwa yayi?
To a mu dai gaskiya a nan yankin kamar Kaduna haka.
Na'am.
Da yankin da muke. Za mu iya cewa gaskiya an ɗan samu sauƙi na kwacen waya da satan waya gaskiya kam. Gaskiya ba kamar da ba, tunda gaskiya mafi akasari yanzu al'umma har in ana kama ka cewar ga yau ka ƙwace waya ko ka sace waya, ka ba mutum sanan waya. To gaskiya in dai ba Allah ya kiyaye ba, za ka iya rasa ɗanka ma. To gaskiya kusan dalilin da ya sa kenan al'umma mafi akasari ke baya baya ma da irin wannan aiki.
Wato maimakon da da ake guduwa, yanzu kuma ƙoƙarin cafke su ake kenan.
Gaskiya wallahi Malam Murtala, don gaskiya yanzu mutum ma har a ce da shi ga shi ɓarawon waya ko an kama shi. To gaskiya ƙoƙarin shi ma in ya gudu kawai, in har da wajen jami'an tsaro, ƙoƙarin ke wajen jami'an tsaro shi ne na gan zai iya tsira da rayuwarsa.
Na'am.
Gaskiya amma in ba haka ba, gaskiya komai zai iya faruwa kai. Domin Allah zai iya samun mana gaskiya mafi akasari mu yanzu gaskiya ta nan ɓangaren da ka san yawanci al'umma ana barin abu ba don Allah ba.
Haka.
Ana barin abu ne yawanci kawai don wani wahala ne ko don gudun mutuwa. In ba mutuwa ne kawai akwai wahala ma da za ka ci wani wahalan ma a maka wani abun ya kasance ma dai har kusan ƙarshen rayuwanka dai kana jinya ko ka shiga cikin wani.
Na'am.
Gaskiya dai kan Malam Murtala, gaskiya ta nan ɓangaren mu dai gaskiya an ɗan samu sauƙi.
To alhamdulillah.
Gaskiya don ka ko dai abin da ya faru kwanakin baya can a cikin garin Kaduna irin kasan kawo nan.
Na'am.
To gaskiya shi kan shi mai girma gwamnan ya ɗau matakai sosai akan abubuwan. Kuma gaskiya matakan da aka ɗauka gaskiya an samu cigaba.
To alhamdulillah, haka muke buƙata.
Gaskiya an samu cigaba don gaskiya yawanci duk wurin da aka cewa eh gashi masu ƙwacen waya ne ko masu dai wani ta'addanci, to gaskiya bis yawanci an kakkama su.
To alhamdulillah.
Domin Allah. Gaskiya ta nan mu ɓangaren gaskiya masha Allah alhamdulillah mun ɗan samu sauƙin irin wannan abubuwan gaskiya. Kuma ka san shi ɗan adam in dai har ya gane cewar yau fa na kama ka, ba wai wani na da sha'awar ya yi din. To amma kuma ya gane cewa in dai aka kama shi fa zai iya rasa ransa. To wani ko ba dan Allah ba dole ya haƙura ya ƙyale.
Haka fa. Ƙwarai kuwa.
Wannan gaskiya ne Malam Murtala, muna godiya da wannan dama da kuke ba mu.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske da ba da gudunmawa tare da shigowa cikin shirin.
Da wato da fatan za ku tashi lafiya. Ita da ke garin Goma. Muna godiya.
To muna godiya sosai Malam Isiya daga jihar Kaduna.
Da wato.
To masu kallo, kamar yadda wato kuka ji daga masu wato kira a wannan Shiri a yadda wato ya faru ko yake kasancewa a jihar Kaduna, an samu sauƙi duba ga cewar an samu sauyi. Maimakon da da idan aka ga mai ƙwacen waya ake gudu, yanzu mutane sun fara wato yin ta maza wajen ganin sun riƙe wanda yake ƙwacen wayar tare da ƙoƙarin miƙawa ga jami'an tsaro, wanda hakan ya sa ake fargaba ta aikata irin waɗannan. To dama da yawan mutane ai suna faɗa cewar rashin ɗaukar doka ko rashin hukunta wanda ya yi laifi yana ƙara bayar da dama wajen ƙara faɗaɗa ko ƙaruwar aikata laifuka. Misali, a ƙwacen waya har yanzu a wasu jihohin magana ce ake magana akan dokar ƙwace, amma kuma a zahirin abin da yake faruwa fashi da makami ne. To idan wato aka kai wajen jami'an tsaro ko aka kai kotu, abin da aka kai da dokar wato ƙwace ko laifin ƙwace laifi ne wanda za a iya bayar da beli, amma idan fashi da makami ne ba laifi ne wanda za a iya bayar da beli ba. Misali, wanda ya fito da makami ya kashe mutum ya ƙwaci abu a hannunsa ba yana nufin ya yi ƙwace ba ne, a'a, sai dai a ce fashi da makami saboda ai ga makamin kuma yana iya yin kisa. Ka ga wannan ya kamata a ce masu yin doka a jihohi da ita kanta ƙasar ma a duba a ƙara waiwayar wannan batu wajen ganin cewar shin a ƙwace za a ci gaba da tafiya ko kuma a'a a fashi da makami za a tafi. Domin idan aka ci gaba da tafiya a ƙwace, to ko da an je gaban hukuma abin da za a ce shi ne wannan abu ne laifi ne na ƙwace, ba laifi ne na fashi da makami ba, amma kuma ga shi da makami aka yi amfani wajen wato aikata laifin. Lallai akwai buƙatar mahukunta su ƙara wato nazari a wajen ganin sun wato waiwayi wannan laifi da kuma ƙoƙarin ganin an sabunta hukunci da kuma dokokin da duk aka samu mutum da irin wannan laifuka. Sannan idan muka ƙara dubawa baya za mu ga to daga cikin abubuwan da suke wato haifar da irin waɗannan ƙwace, mun sani akwai zaman kashe wando da kuma tsadar rayuwa da ake ciki da sauransu. To wane ƙoƙari ake yi wajen ganin wato an magance irin waɗannan? Saboda idan kana maganin matsala sai ka ɗauko ta daga tushe domin ganin ka yi wa tufkar hanci don ƙoƙarin kiyayewa a nan gaba. Magana ake yi ta ƙwacen waya a yanzu. Hasashe na nuna cewar nan da 2030, wato shekarar 2030, nan da shekaru 5 masu zuwa kenan a nan gaba, wato akwai babbar barazana ta wato yara masu tasowa ko matasa masu tasowa, musamman ganin yadda ake ci gaba da ganin su barkatai. Da yawa ana fakewa da batu na almajiranci wajen ɗaukar yara a kai su wurare daban-daban. Ga waɗanda suke bin titi, wato tituna, za mu ga yadda ake wato samun ƙaruwar yara waɗanda suke bara, wanda akwai maza akwai mata, ga su nan birjik ko'ina. To irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, mutum ne ya fito yana kallon ka kana tafiya a abin hawa ko a ƙafa, ka wato ci kwalliyarka kana tafiya za ka je wajen aiki ko kuma za ka je uzurinka, ko kana kan abin hawanka ko kana cikin abin hawanka, shi kuma yana nan iyayensa sun haife shi kamar yadda na faɗa tun a farko ba tare da kulawa da rayuwarsa ko ɗaukar nauyinsa ba ko kulawa da ɗawainiyarsa. Babu tausayi ko imanin ya raga maka kai a matsayinka na wanda shi yake ganin wato yake kallon ka ma a matsayin maƙiyi, kamar kai maƙiyinsa ne, saboda gani yake yi rayuwarsa daban taka daban, gani yake yi kamar wato shi ba mutum ba ne kai ne mutum, gani yake yi a'a an wofantar da shi, don idan ya tashi yin fushi ko kuma mummunan tunani ya zo zuciyarsa ba iya na iyayensa da suka watsar da shi zai yi ba, a'a, har waɗanda suke wato al'ummar gari waɗanda zai gani suna cikin rayuwarsu ko suna kulawa da kansu ko wani abu makamancin wannan. Kuma sai ka saita laifin daga iyayen ne waɗanda suka watsar da tunaninsa ko kuma suka watsar da rayuwarsa ko tarbiyyarsa, domin ko mutum ne ya taso yana neman na kansa ko yake yin wani abu, Sai idan ya yi tunani ko an ɗora shi akan tunani mai kyau sannan zai tashi akan haka. Amma ya tashi akan tunani mara kyau, tunani na bari in je in yi bara kullum sai na nema sannan a bani. To daga lokacin da ya kawo ƙarfi kana ganin cewar ai wannan ya kawo ƙarfi, ko kuma shi yana ganin yanzu sai ya nemi bara, ai ya kawo ƙarfi, to fa ƙwata zai yi. To akwai babbar barazana kan cewar nan da shekarar 2030 zuwa gaba irin waɗannan waɗanda ake wato fakewa da su da sunan almajiranci za su iya zama babbar barazana musamman ga zaman lafiya a yanzu. A halin yanzu a wasu jihohin arewan ana maganar ƙwacen waya, a wasu jihohin arewar ana maganar wato garkuwa da mutane, a cikin wasu jihohin arewar har ma da kudu ana maganar wato ayyukan ta'addanci daban-daban waɗanda suka haɗa da garkuwa da mutane, fashi da makami da abubuwa da yawa waɗanda suke faruwa, wasu abun ma sabbi ne waɗanda ba a san su ba a baya. To me ake tunani kenan idan ya zamto an watsar da rayuwar mutanen da suke ana tunanin wato za su taso a nan gaba, waɗanda ba a kula da rayuwarsu ko lafiyarsu ko kuma tarbiyyarsu ba? Kuma kamar yadda ake faɗa cewar tarbiyya mataki na farko ta wato hau kai ne na iyaye, amma kowanne mutum akwai gudunmawar da zai iya bayarwa. Kai a matsayinka na mutumin unguwa kana da damar da za ka iya baiwa mutane dama ko ɗora su akan tarbiyya ko aiki ko kuma sana'a ko kasuwanci ko wani abu. Idan ka yi wannan kai kanka ka bayar da gudunmawa, amma daga lokacin da ka je ka ce ka ja ‘ya'yanka ka ce sai iya naka, waɗancan kuma su tafi su je su ƙarata. To fa idan ‘ya'yanka suka fito za su haɗu da su ne. Idan kuma ‘ya'yan naka ba su haɗu da su ba sun ƙara nuna cewar eh akwai bambanci tsakaninsu, to wannan gaba ko ƙiyayya za ta shiga tsakani kan cewar waɗancan su ne zaɓaɓɓu ana ganin kaza, ko kuma iyayensu su sun kula da su, su waɗancan nasu iyayen ba su kula da su ba, don haka wannan ƙiyayyar za ta shiga tsakani, sai ya zamana waɗannan mutanen da ka watsar ana ganin su kamar haƙƙinsu bai rataya a wuyanka ba, sai su zamto barazana ga rayuwarka da zaman lafiyarka da kuma ‘ya'yan naka da kake tunani ka killace. Akwai buƙatar mahukunta su ɗauki mataki, akwai buƙatar al'umma su ma su ga ta wace hanya ko ƙofa za su iya bayar da tasu gudunmawar. Amma ba batun ƙwacen waya ba a yanzu, wato ba a san wane irin laifuka za su iya bayyana waɗanda za su iya faruwa ba a nan gaba matuƙar aka ci gaba da tafiya ba tare da an ɗauki mataki ba. Kamar yadda na faɗa shi ne matakin da ake maganar ɗauka ba wai a zuba wa gwamnati ido ita za ta zo. Yanzu misali gwamnati ba ta san mutanen da suke lunguna ba, ba ta san matasan da ba su da aikin yi na cikin unguwa ba. Wani ma an haife shi yana nan yana ta rayuwa a cikin garin, gwamnatin ba ta ma san da shi ba, bai taɓa yin wani abu wanda zai shiga cikin kundi na tattara bayanai na gwamnati da har za ta ce akwai wani wane ɗan waje kaza ko unguwa kaza ko wane ɗan wane da yake a wuri kaza ƙila ba shi da aikin yi ba. Balle a yi maganar ƙididdiga. Duk abin da za a yi maganar wato rashin aikin yi matakinsa da kaza da kaza da kaza sai dai a yi ƙiyasi. Amma akwai wuraren da da yawa ba a ma san da su ba, ba a san rayuwar da suke ba, ba a san yanayin da suke ciki ba, sai dai a yi ƙiyasi cewa ƙila ya kai mataki kaza. To a kullum kuma akan irin waɗannan ake. Ga tsadar rayuwa da aka shiga wadda ta raba mutane da yawa da sana'a. A da 3,000 za ta iya yi maka jari, 5,000 za ta iya yi maka jari, 10,000 za ka iya yin jari da ita, wanda yake da iyali ma zai riƙe 10,000 ta riƙe shi da shi da iyalinsa. Amma yau idan mutum ka ba shi 3,000, wani 3,000 nan ba siyan kayan abinci ba, cefane ma ba za ta ishi gidansa ba. A ce ya ci da safe, ya ci da rana, ko a ci da safe a ci da daddare a gidansa ma 3,000n ta yi kaɗan iya cefane kawai banda tsaba. To balle a yi maganar tsaba, a zo a yi maganar cefane abin da za a ci. Har kuma a fara tunanin wai a ringa cin abinci ko yara su dinga cin abinci mai gina jiki. Duk akwai irin waɗannan matakai fa. Ana haifar yara suna cin abinci mara gina jiki, to babu cikakkiyar natsuwa, ba ma aikin yin da har mutum zai je ya samo abincin ma mara gina jikin ma wanda zai cika cikinka ma babu shi. Balle maganar wanda zai gina maka jiki ko kuma ka ba ɗanka ko ‘ya'yanka abincin da zai gina musu jiki. To gwamnati ce za ta ciyar da mutanen ko kuma yaya za a yi kenan? Don haka akwai buƙatar ita kanta gwamnati akwai rawar da za ta taka matuƙa ƙwarai da gaske, domin idan an ce a'a A kama masu laifi ko kuma a kama masu yin ƙwace ko a kama masu yin kaza. Gidan yarin kansa da ake kai mutane a ajiye shi kansa kuka suke yi mutane sun cika. Wajen jami'an tsaro da ake kaiwa shi kansa kuka ake yi cewar an cika. Abincin da ake kulawa da masu laifin a can shi kansa kuka ake yi ba a yin abin da ya kamata. To ita kanta gwamnatin ba za ta iya riƙe mutanen da take iya tsarewa ba. To me zai hana a yi maganin matsalar gaba ɗaya, a daina aikata laifin ko kuma a rage aikata laifin? Ta yaya? Samar da aikin yi, sassauta abubuwan da za su riƙe al'umma, musamman yadda a baya da rayuwar take, wato darajar kuɗi ko kuma darajar sana'o'in da ake ciki ko darajar kayayyakin da 5,000, mai iyali 5,000, jarin na naira 5,000 ko 10,000 zai iya riƙe shi, wanda yake da iyali ma kenan. Amma a halin yanzu wani 10,000 ma zai kashe ta ne a cefane. To dole sai an waiwaya an dubi irin waɗannan. Masu kallo da sauraro, kai tsaye muke tare da ku a cikin wannan shiri, kuma wato shiri ne wanda muke ba ku dama kuma ku shigo a cikinsa, duk da na ga lokaci yana wato tunkarowa. A lambobin da kuke wato za ku iya kasancewa tare da mu su ne 08096399266, akwai kuma 07060859911. Za mu karɓi wannan saƙo, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai saƙonni da aka aiko mana, akwai wato Murtala Waziri ‘'Yan Mamman ya ce, masha Allah ban matashiya, barka da wannan lokaci, kai tsaye nake kallon ku daga garin ‘'Yan Mamman a ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar Kano. Sauƙi wato to maganar ƙwacen waya za a iya cewa ya fara sauƙi sabida al'ummar Kano sun farka, inda wato sun fara gano inda gizo yake saƙar wajen yin kukan kura da kuma kama masu wannan ɗabi'ar. Da fatan za ku tashi lafiya. Saƙo daga Murtala Waziri ‘Yan Mamman. Muna godiya sosai Murtala Waziri ‘Yan Mamman. Akwai Isiya Abdulrashid Unguwan Goma ya ce, masha Allah, gaskiya an samu sauƙi kam sosai. Ku tashi lafiya daga Isiya Abdulrashid Unguwan Goma a Gamagira Soba. To kamar yadda muka samu bayanai daga wasu wuraren, musamman inda ake fuskantar irin waɗannan matsaloli, an fara samun sauƙi. A baya mutane da yawa na kuka, wato da zarar mutum ya zare makami sai kawai mutane su hau gudu. Amma a yanzu mutane sai su yi ram su riƙe mutum. Idan mutum yana ƙwacen waya su yi gam su riƙe shi. Wannan batu ƙwarai da gaske ko wannan yunƙuri ya taimaka sosai wajen wato raguwar haka ko aikata laifin. Wannan zai sa a rage aikata laifin, amma da da ake gudu, mutum ɗaya ya fito mutane 40 su gudu. Akwai wata unguwa mutum da rana tsaka yaro matashi ya fito da makami ya ƙwaci waya, ana kallon sa har ya koma, an san gidansu kuma gidansu ya tafi ya je ya shige.
An san gidan nasu, an san shi, an san iyayensa, shi kaɗai ya fito da makami kuma ya karɓi wayar, sannan kuma ya koma gidan ya je ya yi kwanciyarsa. To irin waɗannan zuba ido da ake yi ba zai iya zama wato abun alheri ga al'umma ba, domin zai ƙara baiwa wasu dama cewar duk lokacin da mutum zai farmake ka, tsoro da zai fara shiga zuciyarka wannan ne zai fara yin illa, ko kuma zai ba shi ƙwarin gwiwa, ko kuma zai sa wancan ɗin ya yi nasara, wannan tsoron da ka ji. Amma mutumin da ba shi da gaskiya, haƙƙinka ne zai zo ya ƙwata, kuma ya zo ya ganka ba ka da tsoro, dole shi zai tsorata ya juya, saboda shi ne ba shi da gaskiya. A ƙa'ida shi ya kamata ya ji tsoronka, ba kai ya kamata ka ji tsoronsa ba. Da fatan za a ci gaba da ɗaukar mataki da ya kamata wanda bai saɓa wa doka ba, da kuma ƙoƙarin ɗaukar matakan da za su daƙile hakan a wajen ganin mutane sun yi abin da ya dace akan irin wannan wato ɓata gari ko kuma wannan mummunar ɗabi'a da mutane suke yi a kai. A saboda yanayi na lokaci, dole a nan za mu tattara mu gimtse bakin shirin. Mako mai zuwa in Allah ya yarda za mu ɗora a kan wato daga inda muka tsaya. A madadin dukkanin waɗanda suka kasance tare da mu a cikin wannan shiri da kuma abokanan aiki Gaddafi Isyaku Muhammad da Salma Murtala Muhammad, Khadija Ahmad Tahir, ni da na gabatar da wannan shiri Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan Allah ya kai mu mako mai zuwa domin tattauna akan wani batun in Allah ya yarda a cikin wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna. Bisalam.
Musa gama shiwa.
Shi nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta mujallar Matashiya TV.
Iyaye a mujallar
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani.
Alhaji
Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoya bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci.